رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu da ‘yan uwa, barkanmu da asubahin wannan yini na Litini. Muna 11 ko ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 10 ga watan 2 shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Jagorar littattafan mu ashabun rasuli sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah. Muna nan a cikin tarihin Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda. Makon da ya gabata mun kwankwaɗi karatuttuka masu yawa da malam ya tsube a wannan littafi tattare da ilmi, muhimmancin ilmi, darajar masu ilmi, da yadda Abdullahi ɗan Abbas ya tara ilimi mai yawa, wanda har littafin ya wakilci sauran littattafai. Shafi na 521, zikru thana'i ala ilmihi. Za a ambato mana yadda duniyar malamai da duniyar wa'anda Ibn Abbas ya rayu da su suka yi yabo akan irin ɗimbin iliminsa, suka yaba ma ilimin Ibn Abbas. Wa balagha Ibn Abbas fil ilmi mablaghan. Ibn Abbas ya kai a fagen ilmi, ya kai wani irin mablagan, wani irin mataki. Adhashal kathirina min ulama, wanda ya ɗimauta da yawa daga cikin malamai. Ya kai matakin sanin da sai da ya ɗimauta da yawa daga cikin malamai. Suka shiga tunani a kullum shine point of discussion, yaron nan ta yaya ya tara ilmin nan? Ba suna yin wannan ba ne ta fuskar hassada, suna yin wannan ne ta fuskar kallon girman baiwar da Allah ya yi masa. Kun san akwai wanda zai ce wannan ya aka yi samu wannan ilimin, amma kuma a babin hassada yake yi. Ya to su ba haka ba ne, su suna yi ne a babin baiwar da Allah ya mai. Fakana fi kulli yawmin tanmu ma'arifuhu. Duk yini Ibn Abbas ma'arifuhu, sanin sa, tanmu, bunƙasa yake. In aka ce nama yanmu numuwan, shine growing, bunƙasa yake kullum. Wa tazdadu wa tanmu hikmatuhu, kuma hikimarsa ƙaruwa take, tana ƙara bunƙasa. Kullum ya wayi gari sai ilmin ya ƙaru, sai hikimar ta ƙaru, kuma ta ƙara bunƙasa. Wannan gaba hatta gare ka kai ɗalibin ilimi, in dai ka riƙe fagen, to abin da zai faru da kai kenan. In dai ba ka yi mai ilimi a sha ruwan mai tsuntsaye, ko yau ka taɓa gobe ka yi watsi da shi, in Allah ya so ya yadda abin da zai faru da kai kenan. Farko dai shi ilimi yana da wata baiwa, wanda ka iya jiya yana nan, kuma na yau ya shigo. Ka gan haka da na jiya da na yau, ilimi ya me, to gobe fa, kuma jibi fa. Kuma a ce zuciyarka akwai ikhlasi da himma, ina tabbatar maka lokaci kaɗan ne, kaɗan. Shi ne sai ga ana kallon wani bijimin malami ya tara ilimi mai yawa, in ya zauna yana isan ma da al'umma ilimi a sha mamaki, amma kuma in ka auna yawan karatun da yawan shekarunsa, kai da kanka sai ka gane lallai Allah ya ma abin mai albarka. Don za ka ce bai kamata a irin shekarunsa yana da wannan ilimin ba. To wallahi ba komai ba ne, a nace mu wannan fagen ne. Ai ko neman kuɗi ma abin da ke faruwa kenan, ko ba a tara su ba dai a kware a waye. Ce in dai nema ne na iya, sai dai Allah bai tara mun ba ne tukunna. Zaka samu da an shigo fagen dole a yi da shi saboda dadewa da naci. Fakana Ibnu Abbasin ya kasance a'laman nas, a mutane ya fi kowa sani, wa afsahan nas, ya fi kowa fasaha fi asrihi, a zamaninsa. Sai da aka koma aka yanke aka hukunta ba irin shi.
Wa kana Umar radiyallahu anhu idza dhakarahu, Umar duk lokacin da ya ambaci Ibn Abbas, qala, sai ya ce: "Zakum fatal kahul." Wannan ai shine matashin nan naku, amma fa matashin dattijo, matashi amma dattijai kuma da shi suke zama. Me yasa? To ilmi, domin su ma dattijan ba za su iya yin magana irin wadda zai yi ba. A shekaru dai sun wuce shi, amma fa a sani kam ba su yi sai da shi. Wa lisani sa'ul, kuma ma'abocin harshe mai yawan tambaya. Wal qalbul aqul, ma'abocin qalb, zuciya mai hankaltar abin da ta ji. Duk abin da ta ji to ta me ta riƙe, a neme shi duk sanda ake nema zai maida. Ibnu Abbas, sai ka ji kamar da maka ne shi ko ka dage. Wa kana Ibnu Abbas yufti fi ahdi Umar wa Uthman. Ibnu Abbas yana fatawa, a tambaye shi mas'ala ya ba da amsa. Fi ahdi Umar, a zamanin Umar yana khalifa, wa fi ahdi Uthman, da zamanin wa? Sayyidina Uthman. Wa qala anhu Ali radiyallahu an, Ali ya faɗi wajen yaban shi ga Ibnu Abbas, ya ce innahu yanzuru ila al-ghaib, ya ce yaron nan tamkar yana hango gaibu, min sitirin raqiqin, na wani labule mai shara-shara. Kila yadda ka ɗan ƙura ido ne, labule mai shara-shara da gaibu ke ba yake hangowa, sai kaga daga an yi tambaya ya faɗi kuma amsar ta dace, ko da yana hango gaibu ne wannan. Li'aqlihi, ya faɗi wannan ne shi Aliyu saboda irin ƙwaƙwalwar da Allah ya ba Ibn Abbas, wa fitnatihi, da kuma hange, bil umuri, da yake ma al'amura. Jama'a, duka muna magana ne akan yabo da aka yi akan iliminsa. Wa qad athna alaihi al-kathiru, hakika da yawa daga cikin magabata sun yi yabo game da Ibn Abbas. Me ya kawo yabon? Lima balaga min si'atil ilm, saboda irin matakin da ya kai na yalwatuwar sani, faɗaɗar iliminsa. Qala, ina wurin, qala Tawus, Tawus yana faɗi, tabi'i ne, ya ce ma ra'aitu rajulan, ni dai ban taɓa ganin wani mutum ba da ƙwayoyin idona, a'lama min Ibn Abbas, wanda ya kai Ibn Abbas ilimi. An ji ai Tawus ya ce ni wallahi ban ga wanda ya kai shi ilimi ba. Wa Al-Layth ibn Abi Salim ko ibn Abi Sulaim, daga Layth dan Abi Sulaim, qala, ya ce qultu li Tawus, na tambayi Tawusu, nace masa lazimta hadha al-ghulam, ka lazimci wannan yaron. Me yasa za ki ji suna ce mai yaro? Saboda mun ce ko da annabi ya rasu shekaransa 13. A yau ko tsakanin mutane haka, babanmu zai kalle ni ai ya ce mun yaro. Kun fahimci maganan ai, tunda ai yana nesa da ni matuƙa. To Ibnu Abbas annabi ya rasu shekaransa 13. So ka kaddara an ka hada da shekarun da ya yi a gwamnatin Sayyidina Abubakar, shekara 2, 15 kenan. To shekara 10 na gwamnatin wa kuma? Umar. To nawa kenan? 25. To dan 25 ai yaro ne kenan. Zamanin Umar ma Ibnu Abbas yaro ne. To mu je mu hada da gwamnatin Usmanin mai shekara 12, 25 ga 12 nawa? To dan 37 waye? Yaro ne. To shi kaga zaka ji suna ce mai gulam, gulam. To amma ɗaukakar ta me? Ta ilimi ce. Sai ilimi ya ɗaga shi. Me yake cewa? Yace ka lizimci wannan yaron, yani Ibnu Abbas, na ga ka mana ce mai, ka makale mai, wa tarakta al-akabira min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka kyala manya-manyan sahabban manzan Allah, baka zuwa wurin su karatu sai Ibnu Abbas kadai. Faqala, sai ya ce eh, bari in ba da uzuri na, ba raina su ne ba. Yace inni ra'aitu 70 min ashabi rasulillah, da ido na na ga mutum 70 daga cikin manyan sahabbai, idza tadara'u fi shay'in, idan suka yi mukhasama. Mukhasama shine rikici akan wata matsala.
Ai da Qur'ani yake cewa wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, ai ma'anarsa fatakhasamtum fiha, husuma kenan. Naga 70 cikin sahabbai idan suka yi husuma akan wata mas'ala, saru ila qauli Ibn Abbas, sai su koma su gamsu da maganan wane? 70 ɗin gaba ɗaya sukan kyala nasu su ɗauki na Ibn Abbas. Yace to tunda na ga waɗanda ma za ni me wurinsu su ma ya zama malaminsu, to in yi shortcut kawai, domin na ci gaba da bin wurinsu long cut ne ta mun tsawo, to in je shortcut in tafi wurin malamin nasu gaba ɗaya. Ka ji dalili, ba laifi ne ba, kuma ban wulaƙanta su ba. Kuma kar ku manta shi Ibn Abbas da ya fara, ai sahabban ya dinga bi. Kun tuna? Har ma wani ba shawara ya ce me, ai ka riga ka zama malami ka zauna a zo. Ya ce kai dai zauna. Ya ci gaba su sai da ya ɗebe komai. Ya ce sai ga wannan ɗin ya gan shi rana tsaka ya zama malami yana karantarwa, shi kuma ba haka ba. Sai ce wallahi yaran nan ya fi na hankali. Ashe sannan na ce mishi ya kyala kowa ya zo ya kafa kanshi a san shi a duniya, ya ce lokaci bai ba. Eh, ai lokaci alƙali ne. Wannan magana magana ce gajera, amma ma'anarta yana da girma. Lokaci alƙali ne. Da lokacin ya yi alƙalancin ba gashi ya zama malamin ba. To amma irin yadda matasa suke fa yanzu, kowa so yake sai an me, sai an san shi da wuri-wuri. Kuma da kansa in zai makan shi adalci ya ɓoye, zai ce wallahi ni fa na san wallahi fa ban kai ba fa, eh amma na gane kamar lokacin zai wuce. Eh oh, to in ya wuce sai me? Kai ba dan Allah kake ba, kai don Allah. In ya ga dama zai bayyana kan lokaci yayi. Wa qala Talha ibn Ubaidillah, Talha ya ce laqad utiya ibn Abbas fahman, Allah yayi wa Ibn Abbas kyautan fahimta, wa laqnan, da laƙantar abu, wa ilman, da kuma sani. Yace ma kuntu ara Umar Ibn al-Khattab yuqaddimu alaihi ahada. Umar tsawon shekara 10 sa baya gabatar da fahimtar kowa ko fatawar kowa akan ɗan Abbasu. In Umar ya zo da matsala ko policy yana so a ba da mai shawara, in kowa ya magana ɗan Abbas ya magana, aja na kowa yake ya ɗauki na ɗan Abbas. Ina dalili? Aliyu ya ce kamar dai yana hango gaibu gaibu. Eh, ai abin da zai baka wani iri. Wa an Mujahid qal, Mujahid ya ce kana Ibn Abbas yusamma al-bahr. Shi fa Ibn Abbas sunansa teku. Teku. Ya suna Ibn Abbas? Teku. Min kathrati ilmihi. Saboda mene? Yawan ilimi teku. Kun ga ita teku banda yawan ruwa tana da yawan arziki. Dan hatta dabbobin da ke ruwa babu su akan tudu. Iya dabbar da Allah ya je a ruwa babu su akan tudu. Akwai dabbar da dan adam bai taba ganin shi ba, kuma a ruwa yake rayuwa, kuma a wuri ɗaya kuma ya haihu a nan ya mutu a nan, ƴaƴan shi ci gaba da rayuwa, su ma su mutu sun haifa shi kenan. Baka je inda yake ba, ba nan kake rayuwa. Sannan arziki mai yawa na duniya yana tsibe a cikin ruwa. Fesa da ƙasar da take da ruwa tana da arziki. Yanzu misali ko Argungu da ke Argungu ba fishin ba ne, to me yasa aka samu arziki a wurin? Saboda ruwa. Sannan ka je kudancin nan na yawa ga Lagos ga ruwa, ka duba yadda ta nan ne port shigo da mai kaya, ka gaya mai inda ya kai Lagos arziki a Najeriya? Ai babu, ko yawan kamfanoni ba, ai yana Lagos. To koma kudanci, a dalilin ruwa ana da mai, har ministry gare su ko Ministry of Niger me? To me yasa aka sata? Saboda ruwa, mai na ciki. So arzikin, ashe wani ya nuna maka ruwa yana da arziki mai yawa. Shine zaka kwatanta hakan da Ibnu Abbas, shi teku ne. To tunda teku ne, lallai tattare da shi akwai ilimi mai yawa. Ba fagen da zaka taba bai da abin da zai ce ya kai. Ibnu Abbas, jama'a, zama yayi a gida ilimi ya same shi? Ba fita ya nema ba? To me yasa a yau ga matasa nan ba sa son karatu? Me yasa ba kwa son karatu? Me yasa kuɗi ya fi tsaya muku a ido? Kai baka ganin misali da na sama da kai.
Wanda tun ba a haife ka ba yake neman kuɗin, ya dai tsira da abin da zai ci da riga, wani kila Allah ya taimaka mai da wa gidan zama. Haka ne? Ba ka gani? Neman su ake, neman su ake. Ku tsaya ku yi ilimin nan, yana da rana, zai gyara ma rayuwa, za ka taimaki al'umma. Karkashin shin Allah ya ga dama sai ka rayu rayuwar nan da kowa yake, kama sai ka rayu ƙarƙashin shi. A buƙaci sabis ɗinka, ana son abin da Allah ya baka. Abubuwa da yawa ya kamata mu gane. Da Malam Nura na da na faɗo ta magana a kan shi, da kun gane me ilimi yake sawa. Ya taɓa karantar da 'ya'yan wani lecturer a Udus, don Malam Nura ya yi digirinsa a Udus, can Sokoto kenan. Ya karantar da 'ya'yan wani lecturer a gidansa. Yanzu lecturer ya dawo wata jami'a a 'Yar Aduwa, Katsina ko? Yanzu ya matsa ma Malam Nura ya dawo ya masters a can. Yace ya aka yi ce, ai ba zan manta alherin da kai ma 'ya'yana ba. A lokacin da ni ina nan na tumbatsa da lecturing, yarana kuma babu inda zan sa su su yi karatu. Ka tsaya ka bayar da. Yace yaran shi a ciki akwai wanda har sun haddace Alkur'ani a hannun Malam Nura. Yanzu a dalilin wannan ce masa ya dawo zai ɗauki nauyin karatunsa, zai ba shi wurin zama, zai ba shi komai, ya masters. Me ya ja mishi wannan ɗaukaka? Shi fa yana nan ya ce ka dawo, ka zo maza maza ka yi masters ɗinka, zan komai zan ma. Ya ce ban manta me kai ba. Ka sani ko daga nan ya sama mai wani abu? Duk dalilin me? Misali na ba da na ɗan uwa a cikinmu, haka abin yake. Kuna kallon kaman ba wani abu a cikin ilimi, komai na cikin ilimi, komai yana cikin ilimi, duk arzikin duniya yana cikin ilimi. Kuma ku nema ku gani. Ya ce ana ce masa baharu, teku, min kasarati ilmihi, saboda yawan mene? Ilminsa. Wa an Masruq, daga Masruq kala ya ce kuntu idza ra'aytu Ibn Abbas qultu, ni fa daga na ga Ibn Abbas sai in ce ajmalun nas, mutum a cikin mutane ma ya fi su kyan halitta, a siffar jiki kyakkyawa ne. Fa idza nataqa, in ko ya buɗe baki ya magana a fage na ilimi, qultu afsahun nas, sai in ce kai kai dai wallahi a mutane ba mai fasahanka. Wa idza tahaddatha, idan yana karantar da hadisi, qultu a'lamun nas, sai in ce malamin mutane, mai ilimin wa kenan? Mutane. Ka kumanta muna karatu ne akan yabo da duniya ce madan Abbas. Wa qala al-Qasim ibn Muhammad ma ra'aytu fi majlis Ibn Abbas batilan qat. Tunda nake zuwa majalisin dan Abdullahi dan Abbas ban taba ganin wani abu ba na shirme, yasassun maganganu, wani abu na wasa, a zauna a dinga wasa ko a ɗauko ludo ana yi a waya a majalisin Ibn Abbas. In an zauna magana ne na ilimi da fahimta. Yanzu sai ga matasa guda biyar shida sun taru sun kewaye waya ɗaya ana ta ludo, sai kai sallama ma kai baka san ludo suke ba ma, ba wanda ya gane kai. Haka ne ko? Fitinar da taima matasa yawa, ƙwaƙwalwa kuma tana ta ƙara lalacewa a haka.
Cewa suke an kana cikin damuwa, to za ka samu riga.
Wani kana cikin damuwa, ba su nemi fatawa ba ne, da sai mu gaya musu an shiga damuwa a musulunci akwai abin da ake, wanda kuma damuwar za ta kwaranye sannan kuma su samu lada. Yanzu ko damuwar ba kwarewa za ta yi ba, za a yi asaran wa lokaci na farko, kuma za a yi abin da Allah da manzon Allah ba sa so, sannan akwai shagaltuwa, sannan ana nuna mana ƙasa abin mai kyau ne, shi ma in ya taso shi ma ya yi, shi ma ya yi. Kaga an yi abubuwa masu yawa na asara. Sai ya kamata su gane, ko da ba kuɗi suke sawa ba, akwai rashin sanin darajar lokaci. Mai irin wannan zaka samu bai da ko minti 15 a gaban wani malami na angonsu ya fahimci addinin shi, ko minti 15 babu. Allah da mu da su ka shirya da mu. Walamma iktamala ibn Abbas, a yayin da shekaru suka kai da baiwa da ilimi na ɗan Abbas suka cika suka kai matakin da Ma tumiha ilaihi min al-ilm, na irin matakin da ake kwaɗayin ilaihi a zo gare shi min al-ilmi a karbuwa lokacin da ya kai. An gane ai, at-tamuh shine maganan kwaɗayi. Lokacin da ya zama zukata suna kwaɗayin su zo gare shi su nemi abin da yake da shi, to tahawwala ila muallimin, sai ya juya daga mai nema ya koma muallim, mai sanarwa, yu'allimun nas, wanda zai zauna ya sanar da mutane. Kina haka ake buƙata. Ka samu kana tsakankanin al'umma kuma ka fahimci suna da buƙata, to ka daure ka sanar da mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Shine zakkar ilimi. Zakkar kuɗi mun santa, me zakkar ilimi? Karantarwa. Shi yasa yadda za ga dukiyar mai ba da zakka tana bunƙasa, ilimin mai karantarwa hauhawa yake, hauhawa yake, kuma kullum baya gushewa cikin tuna abin da ya sani da kuma ƙara na gaba. Don ba abin da ya fi ƙara ilimi da zaunar da shi irin karantarwa, ba abin da ya fi wannan. Shi yasa idan Allah ya baka bayar, to za ga naka ya zauna kuma sabo zai shigo. Kuma lokacin da kake badawa akwai wani abu wanda muke rena shi, shine addu'o'in waɗanda kake ba da addu'o'in iyayen yara. Ita kuma wannan addu'an taki take sama iliminka. Hanya ka ci karo da uban ɗa ya ce malam muna fa godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara himma, ya ƙara kaza, Allah ya marayuwa albarka. Habawa aka sha mamaki. Kira a waya, a zo har makaranta, ko yaran masu yi addu'a, an gama ce malam mun gode, Allah saka da alkhairi. Su ma wannan addu'a mu ita ce takin, ba wani abu da ya wuce wannan. Ka bayar ya ƙaru, wanda ka sani ya me ya zauna, ya ƙara tabbata, ya kafu, a yi addu'a ta bi ka. Sai ka dinga rayuwa wani ya dinga ɗauka ka tara duniya, wanda ƙila wani lokacin ma da ka zo kana karatun ko a account baka da ₦5, amma da yake Allah ya sa ma rayuwan mene albarkan nan da ake roƙo. Allah wani kana zaune a kujeran kallon ka yake, malam dariya nan da yake akwai su a ƙarƙashin fulu. Albarkan nan ne da kuke yin addu'a ta Allah saka da alkhairi, Allah marayuwa albarka, ita ce sai ta hana a ga mutum cikin a birkice, a rikice, a ruɗe. Albarkan nan ne da kuke roƙa mana. Wa kana Ibnu Abbas sai da ya zamo maqsad al-bahithin, duk wani wanda zai yi research, al-bahith shine mai bincike ya tara wani abu, to sai zama Ibnu Abbas shine maqsad, shi ake nufa a zo gare shi, anil ma'rifa, don a samu wani abu na ilimi. Wato ya zama marji'i. An gane karatun, ya zama marji'i, maqsad. Wani lokaci can akwai wani darasi sunan shi special author a turance, a larabci sunan shi al-muallimul khas, al-mualliful khas, al-mualliful khas, special author. Sai a jami'a ne semester guda ake karantar da ita a tsangaya ta larabci. Abinda za ka yi shine za a haskaka maka tarihin wani mawallafi da abin da ya yi da ƙoƙarin da ya yi. A wani semester, Allah ya ji kan wani malami da ya rasu, sunan shi Malam Ibrahim mai 'yan makaranta. Da yana karatun wani sira a gidan rediyo, sani ba ko iyayenmu za su riƙe, ana ce masa Malam Ibrahim mai 'yan makaranta. To ya yi lecturing a jami'ar Kaduna, to ya riƙe darasin mu'allif al-khas. Da ya zo zai karantar sai ya ɗauki malamai biyu, Abdullahi Gwandu da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Sai ce bari mu ɗauko na baya guda ɗaya, sai mu ɗauko wani wanda bai daɗe da gushewa ba. Eh, Malam Abubakar Mahmud Gumi. Wato don ka gane ilmi wani abu ne, a wurinsa muka san abin da ba mu sani ba a game da Malam Abubakar Mahmud Gumi. Dalili shi tun da ya ce da zai karantar da darasin, ya tanaji abin da mu ɗalibai ba mu da shi. Ya zo mana da dukkan rubuce-rubucen malam da baituttukan da malam ya yi. Baitin da malam ya yi zai bar Najeriya zuwa Sudan, zai hau jirgi, har yana kwalla, zai hau jirgi zuwa Sudan zai je karatu.
Baitin da malai sai da aka kawo shi aka yi talilul bait. Da malai ya tashi dawowa sai da aka yi wannan baitin. A dalilin tafiyan malam sai da muka gane su nawa suka tafi. A wannan tawagar mutum nawa suka bar Najeriya zuwa Sudan a wannan shekarar? Kuma su ne duf'a ta farko, ma'ana first batch da aka tura Sudan su je su fara yin karatu. Da suka dawo kuma me suka zama? Wannan ya taɓa zama kaza, wannan ya zama kaza. Har da wani babban grand kadi da aka taɓa yi a Najeriya, cikin sunan shi kamar akwai Bello. In ba ku riƙe ba a bar shi kawai. To ga sunan dai da yawa. To a ciki ne ya ba mu aiki. Dole fa a aikin nan sai da muka yi bahasu, domin sai da muka dangana da gidan malam. Muna neman wani abu. Sai da muka dangana da gidan Malam Lawal Abubakar a Maiduguri Road. Muna neman wani abu game da malam. Ɗansa marigayi Tahir mai sunana wanda ya gaji kujeran malam, shi ya fito mana da wasu ababe ya ba mu. Sai da muka dangana da Zaria, wasu malamai da suka san malam. Abdullahi Gwandu, ba mu je Sokoto ba, saboda mun yi sa'a an yi buge-bugen wa littattafan shi da yawa, sai muka bi littattafan muka tsinci abin da za mu tsinta. Kaga shine bahas, tattara can, tattara can, ka tattaro wani abu a wuri guda. To shi Ibnu Abbas a zamaninsa ya zama shine maqsad. Idan za ka yi bahasu same shi, duk abin da kake nema na maraje shi shine marjin. Madadin yanzu, inna lillah, wato ba za ka gane ba ne sai wanda ya bahas ne zai gaya maka me ake nufi da wannan abin da nake nufi. Saboda akan bahas sai ka je jami'o'i 5 ko 10 a Najeriya kana neman tattara wani abu. Suleiman ya sani, na taba zuwa Kano har biyu ke akan bahas, kuma na tafi lokacin hutu, na jiga ta ƙwarai. Librarian din ma baya nan, librarian da zan shiga, amma da aka tausaya min aka bar lambarsa na kira shi, ya ce ina fa da nisa, na ce ka zo ko nawa ka kashe zan biya ka. Sannan fa ya zo ya buɗe min ɗakin, sannan ya nemi wuri ya ce ni kwanciya zan yi, in ka gama ka gaya mun. Na fi awa 3 na kwaso da tafai tsibi, na ce to ina son yi photocopy tunda ba za ku bani ba. Ya ce in aji ID card ɗina na jami'a na aji. Sannan na fito cikin gari na yi photocopy, na dawo. Ni ne na shiga Kano tun ƙarfe kusan 10 saura, don na fita tun asuba, motar farko ta direbobin nan, amma kuma ban fito Kano na dawo ba sai wajen 11 na dare. To kaga littafai zan je in duba. To su a zamanin su ba littafi ba ne, Ibn Abbas ne littafin. Kawai zaka je ka zauna a gaban shi ne. Ina so ku gane bambancin akan littafi ka dinga buɗe buɗe wani mai shafi 300 ka wahala kafin ka kai ga abin da kake so. Ibn Abbas kawai da ka tambaye shi sai ya gama. Shi Allah ya tara mai duk littattafan cikin kwakwalwar shi. Na yi wannan ne don ku gane lallai baharin ne. Jama'a masu girma, ya zama shi ne wa'inda masu bincike da research sukan nufa anil ma'arifa su tambaye shi wani abu na ilimi. Ya atihin nasu afwajan, mutane sukan zo masa jama'a jama'a, shine afwajan, jama'atin jama'atin min aqtaril islam, daga yankuna da birane na musulunci, liyasma'u min, don su saurari karatunsa, wa yata'allamu min ilmihi, su koya daga mene? Daga ilminsa. Wa kana Ibn Abbas idza su'ila anil amr, Ibn Abbas ya kasance duk sanda aka tambaye shi wani abu, fa idza kana fil qur'ani, in amsan na qur'ani, akhbara bihi, kawai sai baka aya. Kenan hafizi ne. Wa in lam yakun fil qur'an, in ba a qur'ani yake ba, an ji ai hadisi ne, akhbara bihi, sai baka shi a hadisi. Wa in lam yakun fil qur'ani wa kana an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbara bihi, in daga manzon Allah ne ba a qur'ani ba ne sai ya gaya maka. Fa in lam yakun fil qur'ani wala an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in babu shi a qur'ani babu shi a hadisai, wa kana an Abi Bakr wa Umar, amma Abubakar ya taba ba da fatawan kowa ko Umar, akhbara bihi, sai ya ce Abubakar ya ce kaza akan wannan matsala. Kenan Abdullahi Abbas ɗalibin manzon Allah ne, kuma ɗalibin Abubakar ne, kuma ɗalibin Umar. Tun daga shi yana cewa Umar ya ce, Abubakar ya ce. Fa in lam yakun fi shay'in min dhalika, in babu shi a Qur'ani, babu shi a hadithai, babu shi a aqwalu Abi Bakr, babu shi a aqwalu Umar, ijtahada ra'yahu, sai ya ƙoƙari ya fitar da shi a ijtihadinsa.
Kenan Ibn Abbas mujtahidi ne, ɗaya ne daga cikin manyan malaman fiqhun duniya. Wa Abi Salih qal laqad ra'aytu min Ibn Abbas majlisan. Abi Salih ya ce wata rana na zo na ga wani majalisi na ilimi, jagoran majalisin Ibn Abbas. Law anna jami'a Quraishin, inda a ce dukkanin Quraishawa, tunda shi ma a cikin su me ya fito, an ji ai inda dukkanin Quraishawa fakhurat bihi, za su yi alfahari wa dawa da wannan majalisin, su ce ai namu ne, ɗanmu ne yake da shi, lakana laha fakhra. To duk duniya ko bata hada da wani abu wajen alfahari, wannan kadai ya ishe su alfahari. Karatun ya fito? Kamar yadda yau a arewa daga jihohi na alfahari da wani abu nasu na arziki, ko kun gane Hausa na? Misali Kano su ce muna da kaza, Jigawa su ce muku muna da kaza, Maiduguri su ce muna da kaza, ko Sokoto, Zamfara su ce ai mu ma muna da kaza. To su ko ba su yi alfahari da komai ba, ya ishe su alfahari ɗan Abbasu ɗansu ne, yana da majalisin da duk duniya babu irin shi. Bari ku ji abin da ya ce, ra'aitun nasa jitama'u, na ga mutane sun yi dandazo, hatta daqa bihim at-tariq, hanyar isowa da hanyar komawa ta cunkushe, mai wucewa zai tafi sai mai tahowa ya rabe, mai tahowa in ya taho sai mai komawa ya rabe, hanya ta me ta cunkushe. Fama kana ahadun yaqdiru, a cikin su babu mai iko ala an yaji a ya iso wurin Ibn Abbas, wala an yadhhaba, ya bar wurin Ibn Abbas ya samu ya koma inda ya fito, an rasa. Mai komawa hanya ta cunkushe, mai shigowa hanya ta cunkushe. Kai shi Abi Salih kala sai ce fa dakhaltu alai, ni na samu na dar sulala na dar raba, sai na je wurin Ibn Abbas. Ko da na isa wurin sa fa akhbartuhu bi makanihim ala babihi, sai na bashi labari jama'a fa na nan wallahi sun tattara a me a ƙofar gida, mutane suna so su shigo wurinka, sun tattara a ƙofar gida. Faqal, kun san me ce? Sai ce da'li wudu'an, zuba mun ruwa a buta. Ana zuba masa, fatawadda wa jalas, sai ya alwala, sai ya ƙara gyara zama, domin mutanen za su zo karatu ne. Waƙala ya ce ukhruj faqul lahum, ka ce musu man arada an yasala anil qur'an wa hurufahu wa ma arada minhu falyadkhul. Barin ya abin dan a samu sauƙi, wanda ya zo ne saboda qur'ani da haruffan qur'ani da abin da ya shafi qur'ani, su kaɗai su fara shigowa. Yanzu kaga wanda ya zo don fiqhu ya tsaya, wanda ya zo don hadisi ya tsaya, wanda ya zo don nahawu ya tsaya, wanda ya zo don kaza ya tsaya. Yanzu sai ɗaliban qur'ani aka ba dama su fara shigowa. Kala ya ce fa kharajtu, na ko fita, fa adantuhum, na shelanta musu abin da ya faɗi, na ba su izini. Fa dakhalu, suka shigo, hatta mala'ul baita wal hujra, an cika mai gida duka, an cike mai ɗaki. Jama'a kun ji? Tsakar gida ya cika, ɗakin da yake zauna a ciki ya cika. Yace ina wurin, in ji Abu Salih, ya ce fa ma sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum an, babu abin da za su tambaye shi sai ya ba su labarin shi. Wa zadahum, sai ma ya musu ƙari, mithla ma sa'alu an, ƙarin kwatankwacin abin da suka tambaya, au akthar, ko ma fiye da shi. Thumma qal, an ce idan yayi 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 ya lura an kai wani gaba da su can, sai ya ce musu ikhwanukum, akwai yan uwanku a waje, ku dan basuwa wuri, gobe a dawo ko jibi. Ikhwanukum, yan uwanku suna waje, su ma suna son su shigo. Ma'ana ikhwanukum ai afsihu at-tariqa li ikhwanikum, ku ba da dama, ku buɗe hanya yan uwanku su shigo mana, kar ku cinye wurin ku kaɗai, su ma suna ta jira. Jama'a, da Allah tambaya nake so ku bani amsa da murya ɗaya wanda za mu ji amsan nan ta kai. Wai da Allah kuɗi yake rabawa? Domin wannan misalin mu a yau yana gazgatuwa ne da inda ake rabawa kuɗi.
Yanzu da a ce tsayuwar da na yi ɗazu a nan wurin, na riƙe takarda ina jawabi, da cewa ne alhamdulillah jiya da dare akwai wasu 'yan biliyan 2 kuma an kawo su ta hannuna, an ce a masallaci in raba mu duk wanda Allah ya sa ya zo sallah. Matar da ta san mijinta ma ya makara, ana ji ai sai ta ga mai maza ka je masallaci, ga cin malam zai raba kuɗi. Kashin ta da yanzu masallacin nan inda nake nan kila wani na a ƙarƙashin nan wurin, ina ai ya matse maka yana malam ba komai, ai kuɗi ne.
Ai da yanzu ma wasu sun mutu.
Na
Biliyan 2 da yanzu wasu ma sun mutu.
wallahi za a iya mutuwa, Allah za a iya mutuwa. Ka duba tabbas wannan palliative, wallahi malam sai a mutu, Allah sai a mutu. Jama'a, ilimi bai yake ba da kenan wannan. Na'am.
Juma'a ne da masallacin anka yake ɗan kawo wani ɗan abinci, amma ya kulle ƙofa.
Eh. La hawla wala quwwata.
Ko Juma'a ya ɗan kawo ɗan abinci a take away, sai ya kukkulle ƙofa don na waje so suke su shigo.
Ha, su shigo. To ga Malam Bello nan, wata shekara da ta wuce ba kuɗi aka kai masallacin mu ba can, ni ba mana nan, kuma wata mata ce ta zo fa kawai da yan uwanta a mota, kuma juma'a, ni ban mana ranar ma ni ba ni na ba da sallah ba. Malam kawai aka biyo sahun farko 20,000 20,000 aka fara badawa, aka fara badawa, kuɗin ba da saura. Wallahi malam yan sahun baya suna gane kaman ba za a zo kansu ba, da suka wani fara tsallakowa an gama za a taka wuya, haka suka mai da jikan suka hau mota suka yi gaba. Kuɗi abin duniya, kalle yadda ake mai cincirin. Ilimi an kasa yi masa wannan. Ana ta rayuwa cikin duhu, ana ta rayuwa cikin badan-badan, Allah ma ba a gama sanin shi ba, kuma ana neman abin da ke wurinsa. Allah ka shirya da mu. Ya ce ku ba da hanya domin ‘yan uwanku. Kala mai ruwayan Abu Salih ya ce fa kharaju, sai ko suka fita. Thumma qala Ibn Abbas, Ibn Abbas sai ya ce ukhruj, Abu Salih ƙara fita waje. Faqul, kace man arada an yas'ala anil halali wal haram wal fiqh, wanda yake so ya tambayi me halal, me haram, kuma me fiqhu, me fiqhu, wa yake so ya tambaya akan wannan, fal yadkhul, yayi me ya shigo. An gama da ɗaliban wa, yanzu ɗaliban fiqhu za a yi da halal da haram. Lallai baharin ne. Kala ya ce fa kharajtu fa adantuhum, na fita ko na sanar da su. Fa dakhalu hatta mala'ul baita wal hujra, suka shigo sun cika gidan, sun cika ɗakinsa. Fa ma sa'aluhu an shay'in, babu abin da suka tambaye shi a ranan, illa akhbarahum wa zadahum mithlahu aw akthar, sai ya ba su labari kuma sai ya ƙara musu kwatankwacin sa ko fiye da haka. Yace ina zaune nake kallon ikon Allah. Thumma qala, an dan daɗe da su sai ya ce ikhwanukum, ɗan uwanku suna nan a waje su ma, ku taimaka ku ba su wuri su ma su shigo. Thumma qala sai na wurin fa kharaju, suka fita. Thumma qala sai ya ce ma Abu Salih ukhruj, fita. Fa qul, kace man kana yuridu an yas'ala anil arabiyya, wanda yake so ya tambaya game da wa, ban ji ba, larabci, an zo nahau, an zo sarfu, an zo balaga, eh sirrin larabci. Wa shi'ra, wanda yake so ya tambaya game da waƙe, ya ake shirya kafiya ko sadrul bait, ajzul bait, qawafi, ya za a yi buhur ash-shi'riyya, ya za a yi wal gharib min al kalam, da kuma kalmomi baki wanda ma'anarsu ba da wuri ake saurin gano ta ba, shine ghara'ib, irin wanda aka same su masu dan nauyi wanda gida sai an koma ma dictionary. To ga dictionary nan a mutum, eh ba dictionary littafi ba, ga dictionary a mutum, kamus gaba ɗaya. Wato shi Ibn Abbas shine duk wayannan kamusin da muke da su, su Lisanul Arab, su Baharul Muhit, ko Fairuz Abadi, su wa duka shi Ibn Abbas shi kadai. Faliyadkhul, ku ce ya shigo. Yace fa kharajtu, na fita, fa adantuhum, na sanar da su. Fa dakhalu hatta mala'ul baita wal hujra, suka cika gida suka cika daki. Fa ma sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bih, babu abin da suka tambaye shi sai ya ba su labari. Wa zadahum mithla, har ma ya musu ƙari. Thumma qal, can sai ya ƙara cewa ikhwanukum, ƴan uwanku suna nan a waje. Fa kharaju, suka fita. Qala Abu Salih, Abu Salih ya ce in zan ci gaba da gaya muku abin yayi tsawo.
Yace falau anna quraishan kullaha, inda a ce quraishawa gaba ɗaya, fakhurat bidhalik, za ta yi alfahari da samuwar Ibnu Abbas a me a cikinsu da wannan majalisin na ɗansu, lakana fakhran, kasa hada da komai, wannan kadai ya ishe su me, tunda mutanen nan ba 'yan garin ba ne kadai, haddawa 'yan nesa masu bugun cikin raƙumi su taho. Fama ra'aitu mithla hadha li ahadin minan nas, ni ban taba ganin irin wannan baiwa ba li ahadin, tattare da wani mutum minan nasi daga cikin wane. Wannan magana ta tabbata tana cikin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Jama'a, faqad kana Ibn Abbas fatinan, mutum ne Allah ya yi masa hange fi kulli ilmin, yana da fahimta da hange cikin kowane irin ilmi. Waqad sadaqa man qala anhu wa sammahu, hakika ya faɗi gaskiya mutumin da ya faɗi game da Ibn Abbas har ya sa masa suna albahar, mene, teku ko kogi, min kafarta ilmihi, saboda yawan mene. Wanda ya faɗi wannan yayi gaskiya. Mutumin da kowane fage yana da abin da zai ba da, har sai ku kun tafi. Faqad kana Ibn Abbas ya kasance shamil al-ma'rifa, shi iliminsa gamamme ne, shamil, an gane magana, gamamme, wato ya taba me kenan ko ina. Diraya, lahu diraya, kuma yana da fahimta a kowane ɓangare. Diraya shine fahimta, da kalmar adra yudri, an gane a diraya. Bi mukhtalafil ulumi fi ulumil Qur'an, yana da ilimi mabambanta cikin ilmomin da ya shafi Qur'ani. Kasan Qur'ani fa yana da ilmomi da yawa, shi yasa ba a cewa ilmul Qur'an, sai dai a ce me, ulumul Qur'an. Ilmomin Qur'ani yana da yawa, da yawa jama'a, da yawa. Hai Allah ka ba mu mai albarka. Fil fiqh, haka a fiqhu yana da mabambantan ilimi. Fi tarikh, haka a tarihi. Fi lughatil arab, a yaren larabawa, adabihim, da ladubban rayuwarsu. Wa kana majlisuhu radiyallahu an, majalisinsa ya kasance min a'zamil majalis, yana daga cikin majalisi mafi girma a duniya. Haddith wala haraj, ka faɗi kar ka damu, duk duniya yana daga cikin mafi girma. Wa kana ka annahu jami'a, majalisinsa kaman university. Me yasa aka kwatanta shi da university? Saboda akwai wa tsangayoyi, an gane ai, tsangayoyi, tsangayar kaza, tsangayar kaza. Yanzu ka je jami'a babba kamar a Najeriyance misali, kamar ka ce ABU a nan, ko ka ce BUK, ko ka ce UDUS, ko ka ce Nsukka, irin wayannan na ƙasashen yamuran nan, ko ka ce University of Ilorin, ko ka ce kaza, a Najeriyance nake magana. Sai ka samu department a wani university 60, Malam Suleiman, 60 fa department, kowanne tsangaya ne mai ba da wani ilimi, 60. Yau ko a Kaduna State University ga ta jiha ce, in ka je Faculty of Art, ai akwai department ya kai guda bakwai: Arabic department, Islamic department, French, history, linguistics, duk a ina a nan. Sannan akwai Hausa, duk a nan Faculty of me, of Art. To ka dawo Faculty of Science, ka dawo sciences department ɗin da ke sciences, ai yawansu ya ɓaci, kuma ma state ce. To je ka federal da girma da komai, kamar ABU nan da sanda ake shata ta Sardauna, tafiya ya dinga yi, dinga tafiya ana ranka daidai, ai ta isa nan, ya ce nan gaba yawa za a yi, 'ya'yan namu za su yi yawa. Sai da ta dangana da Funtuwa, ya ce ba dan abin nan ba da na ƙara gaba, ya ce da na ƙara gaba. To ba ga ta ta yi kaɗan ɗin ba. Hange ne kuma kishi ne. Jami'a ce a kudu ya gani, ya je ya kalla, ya ce sai mun yi wadda ta fita. Haka kawai ƙasar ce ba mu da ita. Ya ce su ma ba su da ma ƙasa da yawa. Haka ya ce mu masu ƙasa ai mu za mu yi. Jama'a, ta zama tamkar jami'a fi mukhtalafil ulumi, a inda take kunshe da mabambantan ilmoma, mabambantan tsangayoyi. Wa kana huwa al-ustaz, kuma duk yawan tsangayoyin Shine malamin, shine professor. To kun san Ustaz a jami'a shine professor, ba Ustaz a islamiyya ba. Eh, Mambello, ba a Najeriya ba ko? Eh, a Najeriya ma a jami'a Ustaz professor ne. Ka kai wanke yanzu kai Ustaz ne a islamiyya ba. Ai Malam Bello, in ka je jami'a ka sake ka kalli wani malami ka ce wane Ustaz, abinda ake nufi professor. Shi yasa kana ce ma wani malami Ustaz, in bai kai professor ba sai ce kai ka san me Ustaz? Mu yaran jami'a professor ke. Saboda ke duk jami'an shine professor, shi wa Ibn Abbas. Yanzu ko jami'a ɗaya professor shi nawa za a gani? To yanzu shi a jami'a shi gaba ɗaya shi kaɗai ne professor. Wal muallim kuma shine lecturer. Al-awhad tilo tilo fiha a cikinta, wa fi shatta al-ulumi wal ma'arif, kuma a cikin dukkanin shatta al-ulum, mabambantan mene ilmoma, wal ma'arif da sani sanin duka shine gaba. Walaqad kana Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Jama'a, yanzu duk abin da muka karanta mun fahimci Ibn Abbas me Allah ya bashi na baiwa. To ina masu ganin a karatu ba a samun duniya? Kuna je ai ina wanda suke ganin abin da yasa ba sa damuwa su yi karatu da zurfi, wai a karatu ba a yin kuɗi? To saurara ka ji, in Allah ya rubuta ma. Wa kana Ibnu Abbas yamliku tharwatan dakhma. Ibnu Abbas ya mallaki arzikin kuɗi dakhma, huge, mai girma, mai girma. Na farko dai minal ilmi, ku ce man ɗaya na ilimi, wa min akhlaqil ulama, da kuma ɗabi'un malamai, yana da ɗabi'a mai kyau. Sannan wa kana yufidu ala nasi bi malihi, yana kwarara ma mutane kuɗi. A baka me ilimi, a baka kuɗi. Ina ilimi ya kawo albarka. Wa kana yufidu ala nasi bi malihi, yakan kwarara ma mutane kuɗi bi nafsihi, bi nafsi samah, da rai wadda take mai saki, wato ba yana baka yana mai gintsawa fuska ba, yana baka cikin daɗin rai. Nafsi samah alladhi yufidu bihi ilmahu, irin zuciyar da yake ba da ilimi da ita, zuciyar da yake ba da ilimi da ita, da ita yake ba da kuɗi kuma. Wa kana mu'asiruhu yaqulun, mu wanda suka yi zamani da shi, bari ku ji abin da suka ce a ƙarshe. Suka ce mara aina baitan, duk garinmu ba mu ga wani gida ba, akthara ta'aman, mai yawan abinci, wala sharaban, mai yawan abin sha, wala fakihatan, mai yawan kayan furut marmari, wala ilman, mai yawan ilimi, min baiti Ibn Abbas. Man Zakariya, a baka abinci, a baka ruwa, a baka kayan marmari, a baka makwanci, a baka karatu. Ilimin ya zo da albarka, Allah ya masa wadata. Wannan ba ƙaramin abu ne mai daɗi ba. Ga karatu, ga kuma abin da zai yi maganin wulaƙancin rayuwa. Ba ka je kana ƙananan murya kana kaza ba. Allah ka azurta mu arziki mai amfani, ka wadata mu wadata mai amfani. Ashabul Rasul ya wakilci sauran littattafai ma a yau. Na to ai da gangan na yi, saboda ai ina son dai saƙon ya je, musamman ma gashi ana ɗan shirin bankwana a ɗan huta. To ko ba komai saƙon ya je, shi yasa kaga ya wakilci Hilyatu Talibul Ilm. Yanzu aka hada da na makon da ya wuce da wannan a wuri ɗaya, wallahi duk wanda ya zauna ya nazarin littafin nan sai ya gyara ma kanshi seti a wajen neman ilimi. Sai mun gane lalaci da muke yi da taushe hannu da rashin mai da hankali, sai mun rage shi. Ba za fa a samu ba wallahi, sai an dage, sai an dage, sai an dage. Eh, kuskuren da na yi ban kwakwalwata bata hararo ba, da na sa ku duk kun kwaso ƴaƴanku masu wayan nan, sannan za mu fara karatun Ibnu Abbas, kowa ya zo ya zauna. Tunda ai ana musu faɗa akan karatu, kamar ma ba a yi.
Kullum sai an yi masifa akan su karatu. To duk wani wanda zai iya gane magana ya zo ya zauna, ya zo ya zauna. To duk da ma ba a yi hakan ba dai, ai a zamanance wayoyi na nan, a samu ɗan lokaci a ɗan danna su yi me, su ji waye Ibnu Abbas. Kai ba ma haka ba, ka buɗe da kanka ka yi me, ka karanta musu. Ai za a iya karanta musu su ji, su gane ilimin nan. Na'am.
Allah ya sa guda hutu a maimaita shi.
Malaka malik kenan. Ai amfanin ɗauka kenan. Wannan sai dai in wata daura za a musu su su kadai. Ce to ƴaƴanmu ne, ƴaƴan ƴan majalisi sun zo, za a musu wata daura su su kadai. Ibnu Abbas kawai za a karanta musu don su gane cewa wasa suke yi, suna wasa, kuma kuɗi ake mai kashewa, kuɗi ake kashewa. Wani bai iya lissafa abin da yake kashe mai 'ya'yan shi na karatu. Kuɗi ake kashewa ba ƙanana ba don su yi karatun nan, amma wasa suke yi malam, wasa. Allah ka samu dace. Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, an zo wajen addu'a.
No.
Akwai wata baiwa Allah, wato tana gudu sosai akan wannan harka na social media, kuma tana amfani da kuɗinta ma akan wannan social media
No. No.
wajen yaɗawa. To akan makalla tana buƙatar a sata addu'a ne da ɓangaren mahaifiyarta. Duk wannan abu da ake ciki, mahaifiyarta ba ta musulunci. To gashi tana cikin rashin lafiya.
Ita mahaifiyar
Ita mahaifiyar. Ita burinta Ta musulunta.
ta musulunta. Gaskiya ne.
Malam, na ce wannan majalisi mai albarka, ta yi ɗan shekaru tana bibiya, tana amfana, ta fahimci addini sosai akan wannan majalisi take bibiya. Na girma Allah ya sa wannan tata a cikin addu'a. Allah ya sa ta karɓi musulunci. In ma hali ne rai ne zai fita, to ta shi kalmar shahada ta cikin insha Allah.
Ta mutu da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mun ji buƙatar wata ‘yar uwa wadda ita musulma ce, ta karɓi musulunci, ta fahimci musulunci, tana son addini, tana ma addini hidima da gudunmuwa, ta gane daɗin musulunci, amma mahaifiyarta ba ta cikin musulunci. Damuwarta rayuwar da mahaifiyar take a cikin wajen musulunci, kuma ga ciwo ga jinya, wanda kuma yana iya faruwa yanzu ko an jima.
Malama ce ma a makarantar Muhammad Rabi'u a nan gurin ba.
Na ita mai yin tambayan malama ce mai karantarwa, amma mahaifiyarta ba musulma ba, kuma ga mahaifiyar tana cikin jinya.
Malama.
In tana da abin bakin ciki a rayuwarta da ya fi damunta, babu kaman wannan. Wanda yasa take roƙon wayannan bakuna na ƴan uwa kuma a wannan majalisi da mu yi mata addu'a Allah ya shiryar da mahaifiyarta, ya kaddara mata karɓan wa musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan buƙata na wannan ‘yar uwa, mu ma bukatan mu ne, don bukatan mu ne musulunci ya ƙaru, ya ƙaru da mabiya, annabi ya samu mabiya, mu yi alfahari da juna in kiyama mai ta tsaya. Allah muna roƙonka don tsarkin sunayenka da siffofinka maɗaukaka, muna tsanantuwa da su, muna tsanantuwa ya Allah da wannan ilmoma da muke koya da mu bauta maka, muna tsanantuwa da imanin da muka yi da kai, muna tsanantuwa da imanin da muka yi da manzonka, da imanin da muka yi da littafinka, da imanin da muka yi da rana ta ƙarshe, da imanin da muka yi da alkhairi da sharri na kaddara. Ya Allah ka musuluntar da wannan baiwa Allah. Ya Allah ka kaddara mata shiriya. Ya Allah ka kaddara mata shiriya. Ya Allah ka kaddara mata shiriya. Ya Allah da ita da duk sauran waɗanda suke wajen musulunci, Allah ka sa su musulunta. Allah ka sa su musulunta. Allah ka sa su musulunta. Ya Allah wannan baiwa Allah, Allah ka amshi kayanka face ka kaddara mata musulunci. Allah ka daɗaɗa ran yatta da musuluntan uwarta, kamar da ka daɗaɗa ran Abu Huraira da musuluntan mahaifiyarsa. Abu Huraira ya zo ya ce, ya Rasulullah, mama na kafira ce, kai mata addu'a. Annabi ya ce, Allahumma hadi umma Abi Huraira, Allah ka shiryar da ita. Kafin ya je gida hatta me, hatta musulunta. Ya Allah yadda ka shiryatar da mahaifiyar Abu Huraira lokacin da yake bukin cikin tana cikin kafirci, tana gallaza maganganu game da musulunci, ya Allah ka kaddar shirya ga wannan baiwa taka. Allah ka daɗaɗa ran yarta da musuluntan uwarta. Allah ka daɗaɗa ran yarta da musuluntan uwarta. Masu irin wannan yanayi Allah ka musuluntar da su, mu kuma Allah ka kashe mu muna masu imani, ka tayar da mu muna masu imani.
Ka ba mu albarkan wannan yini, ka tsare mu a cikinsa da mu da zuriyar mu, kai mana albarka, ka buɗa mana harkokin neman mu, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka kare mu, ka kare mana rayuwar mu, ka kare mana addinin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.